Lalata kashi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Lalata, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda text ɗin da Elbrahim ɗin ya tura mata ɗazu ta karanta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta ce tana dafa kanta. A shirin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba, wanda ya samu rubutu daga Satnab, wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Izuddin kuwa bayan tafiyar ta wanka yayi, ya ɗauki wayarsa ya kira wata budurwarsa da take bala'in son shi, Safiya. Ya rabu da ita ne tun lokacin da ya kama ta da wani a mota. Izuddin duk neman matarsa baya neman karuwa. ‘Yar mutunci yake samu ya maida ta kamar matarsa ta aure. Gashi da kishi, baya son rai ba. In dai zai yi mu'amala da mace, sai ya ja mata kunne, bai yadda ta yi mu'amala da kowane namiji ba. Duk abin da take so zai rinƙa yi mata. In dai kan ya kama ki kina mu'amala da wasu, kun rabu kenan har abada. Bugu ɗaya ta ɗauka, jikinta na rawa, ta ce, "Izuddin, ina yin mafarki ne? Ka san yadda nake missing ɗinka kuwa?" Izuddin, kamar yadda na gaya maka, in dai kan kamar yadda na sanar da ku, Izuddin idan ya yi mu'amala da mace, duk wanda za ta yi mu'amala da shi ba ta isa wai ita da kanta ta gudu ba, a'a, sai dai shi ya gudu, saboda gwani ne ta ɓangaren mata, yana kulawa da su bakin gwargwado. Ba shi da ƙyanƙyami, in bai yarda da tsaftar mace ba ma baya kula ta, ko da ma bata da tsafta yana koya mata tsafta, inda ta ko ina za a lasa, za a tanɗa, duk inda aka saka harshe to ba abun da za a ji sai daɗi, ko kuma ba za a taɓa jin wani tsantsami ko wani ƙarni ko wani zarni ko wani abu na daban ba. Bai ma cika siyasa, bai ma cika ba ma kanshi wahala wurin sai ya koya miki tsafta ba, saboda ya ganki baki da tsafta ma zai fahimta. Shi yasa duk mace idan ta shiga sai ta yi wanka, ta yi brush lokacin da za su yi mu'amala. Wani zubin ma su yi tare don kar ta kawo komai a ranta, sai shi ma ya shiga su yi a tare, su yi kamar ma masu yin wanka dai, irin dai wanka normal waɗanda mata da maza suke yi before kwanciya, ko kuma a lokacin da aka haɗu an shawo hanya, ko dai in ce an sha ƙura da dai sauransu. Kada na cika ku da surutu. Malama, can you come and spend the night with me? Ba na son dogon surutu. Jikinta na rawa ta ce, "Of course I can. I will be on my way." Ya katse wayar. Wow, yau akwai suman daɗi kenan, ta ce ta ja ta samu mahaifiyarta ta tsuguna a gefen mamanta. Yaya aka yi, Safiya? Ammi, dama Rashida ce ta kira ni ta ce min wai research ɗin da za mu je Zaria yayanta ya kawo mata har gida. In zo in karɓa yanzu. Kin san ƙarfe 2 za mu yi submitting. Kin ga da sassafe muka yi niyyar wucewa, tunda dai gashi an samu sai na je kawai na amso. Safiya, ki haƙura mana, da asuba sai ki tafi. Amma yanzu kuma ki ce za ki je? Ammi, don Allah ki bar ni in tafi. Wallahi ba na son duk abin da zai ɓata min lokaci ko ya ɓata min budget a ɓangaren makaranta na. To, ya zan yi? Ƙarfe 8 fa yanzu, amma ki ce za ki je? In kin je ki kwana kawai, ba sai kin dawo ba. In kin je ki tabbatar kin kira ni don hankali na ya kwanta kin isa lafiya. Dama abin da take so kenan, abin da take so mahaifiyarta ta sanar da ita, abin da take jira ta ji kenan, ta bata umarnin kwana. To Ammi, bari na je na shirya. Ɗauko min jakata in baki kuɗin mota. La, ki bar shi, ina da sauran kuɗi a gurina. To shikenan, ki gaida mutan gidan. To ga ɗan ƙaramin nasiha ta, hattara 'yan mata. Kuna deceiving iyayenku da sunan wai karatu ko kuma wani uzuri daban wanda naku karan kanku wanda kuka ware. Kuna ganin kamar su da ba su yi ba, ba hankali gare su ba, ko kuma ba su da lissafi, ko kuma da dai sauransu. Mafi yawan 'yan mata abin da suke yi kenan, su sharara wa iyayensu ƙarya a ɓangaren karatu. Musamman ma ɓangaren karatu an fi maida shi a mazaunin reference da za a yi da shi. Su yi cover up da karatu, su ce shi ne abin da za su je su yi. Iyayenmu kuma ba su san ma me kika tafi kika aikata ba, sai su rinƙa murna ‘yarsu tana karatu, ta damu da karatu. Har labari zaki ji suna yi, "Allah sarki wance, har tausayinta nake ji, kullum makaranta, kullum da asuba da sassafe da yaushe da yaushe," wanda san ma ba haka ba ne ta wasu ɓangarori.
Suna fakewa da hakan ne kawai wajen zuwa wajen samari, wasu casu ma suke tafiya, a lot of bad things da dai 'yan mata suke yi, wanda sai dai mu fatan Allah ya kiyaye, wanda suke danganta shi da makaranta. You are not deceiving anybody but yourself. Baki ɓata ma kowa rayuwa ba sai taki. Baki lalata rayuwar kowa ba sai taki. Domin in har rayuwarki ta yi kyau, ke za ki fi kowa morarta. Hakanan in ta lalace, ke za ki fi kowa jin baƙin cikin lalacewanta. Ba sa wasa da sallah, ba sa wasa da sallah, ba sa rasa sallah, ba sa saka da ba su fiye damuwa ba. Mu lura fa, rayuwar 'ya mace gajeriya ce, daga haihuwarta sai gidan aurenta sai kabarinta. Ya kamata mu hankalta mata. Mace ce take haɗa sallar azahar da la'asar wata, wata kuma tana bakin ƙoƙari. Mace ce take ƙarin gashi. Duk wani nau'in na zunubi muna aikata shi. Ban ce duk matan da suke jami'a ko kuma high institution suke haka ba. Few of them rayuwar da suke kenan, kaɗan daga ciki. Ya kamata mu hankalta. Allah ya shirye mu shirin addinin Musulunci, ya sa mu gane gaskiya, mu gyara rayuwarmu tun kamun lokaci ya ƙure mana. Mu koma cikin labarin mu, ku yi haƙuri in hakan da na ce ya ɓata muku rai. Haka Safiya ta shirya ta tafi gidan Izuddin, ya sa wayarsa a silent, suka ta aikata masha'ansu bakin gwargwado. Taslim kuwa sai da ta ƙara karanta text ɗin nan da aka tura mata da baƙuwar namba ya fi a ƙirga. Who is brother that ke kenan? Akwai waɗanda suka san ina zuwa gidan Izuddin, tabbas Izuddin yaudara ta na zai yi. Ai baba ba zai mai ƙarya ba. Kiran lambar da aka yi mata text da shi ta yi, amma wayar a kashe. Ta gwadawa shiru a kashe. Jin har ƙarfe 12 Izuddin bai kira ta ba, ya jiya ta isa gida ba, ya sa ta kira shi, yana ta ringing ba ɗaga ba. Abun ya ɗaure mata kai matuƙa. Ganin har ƙarfe 1:30 tana zaune ya sa ta miƙe ta tafi ta je ta ɗauro alwala, tana roƙon Allah da ya zaɓa mata abun da shine yafi alkhairi a cikin rayuwarta. Idan Izuddin ba alheri ba ne a rayuwarta, yaudarar ta yake, Allah ya cire mata son shi a zuciyarta, ya bata nagartaccen da ya fi shi nagarta, ya ganar da iyayenta gaskiya, su aurar da ita a lokacin da take buƙatar aure. Haka bacci ya yi awon gaba da ita bayan ta idar da addu'a da take yi. Tana cikin bacci ta fara mafarkin rayuwarsu da Izuddin. Bangaren Izuddin kuwa ba su suka tashi ba sai ƙarfe 9, suka shiga wanka a tare, suka yi sallah. Suna yin sallah ta nufi kicin ta dafa musu indomi. Suna ci suna hira, zumbur ya miƙe ya tuna tun jiya bai kira Taslim ba, wataƙila ma ta kira shi. Ai kuwa yana dubawa missed calls ɗinta zai yi 30. Zama yayi a gefen gado yana tunanin ƙaryar da zai yi mata. Can dabara ce ta faɗo masa, text ya tura mata kamar haka: "Sweetheart, I saw your missed call. Wallahi jiya bayan kin tafi na je gidanmu na gaida umma na, garin sauri kawai na mamanta wayar a gida, sai da na dawo na tuna, kuma dare ya riga da yayi lokacin, ballantana in koma. Bye bye, I really miss you, baby." Yayi sending ya koma gurin Safiya don ya sallame ta. Dan kasuwa a lokacin kasuwa yake buƙata ya wuce, ana jiran shi. Taslim kuwa bayan ta taya umma 'yan aikace-aikace da ake yi a kicin da ɗaki, ta koma domin ta kwanta. Dan Fatima ba kasafai ma take kwana a gida ba, ta fi kwana a gidan Anti Inna, ƙanwar mamansu, dan gidanta ya fi kusa da makaranta da take. Wayarta ta ɗauko don ta gwada kiran lambar da aka yi mata text da shi, har yanzu lambar ɗin a kashe. Ta kira bai shiga ba. Kiran mayanta ne ya shigo wayanta a lokacin. Ɗagawa ta yi tare da amsa sallamar da ya yi mata a lokacin. Elbran wani irin sanyi ne ya ji a ran shi jin a zazzaƙar muryarta da ya ji a lokacin. Gaskiya ba ƙaramin so yake wa Taslim ba a rayuwarsa. "Baby, ya na ji muryar ka haka? Ko ni ya na ji muryar ki haka? Ko ni na tashe ki daga bacci?" "A'a, na daɗe da tashi. In tambaye ka mana dan Allah. Ina jin ki heartbeat. Please, who are you?" Gabansa ne ya faɗi ya rasa amsar da zai bata. "Answer me, please. Na gaji da waya da wanda ma ban san shi ba. You have to identify yourself, please. I'm begging you." Taslim ya kira ta da ainihin voice ɗinsa. Gabanta ne ya faɗi kamar ta san mai muryar nan, but she can't remember. Ƙara kiran sunanta ya a karo na biyu, "Taslim." "Na'am." "Duk abin da na ce miki, ki yadda da ni, wallahi ni masoyinki ne mai matuƙar ƙaunar ki. Na san ki, kin sani da hannunki kika bani number ki." Ni ta ce tana dafe ƙirjinta tamkar yana gabanta. "Yes, A mafarki na san ka, balle har ma na baka namba na. A'a, ba a mafarki ba, a zahiri kika san ni. Wallahi ba zan cutar da ke ba, zan bayyana kaina, lokaci ne kawai bai yi ba, kin ji? Ya ce da wata iyar murya ta daban. Taslim ji ta gaba kiɗe gabanta ya faɗi. Eh, na ji, Allah ya nuna mana lokacin to. Amin ya ce, one more thing, please baby. Ki rinka nuna concern ɗinki a kaina. Ko yaya ne ma zan ji daɗi, kin ji? I will, ta ce a sanyaye. Love you, ya ba ta amsa. Bata ce masa komai ba, ta katse wayar, amma ta ji abin da ya ce. Tunani ta fara yi, waye Mangal ɗin nan ne? Tabbas da za ta san shi a zahiri sai ta fi san shi akan Izuddin. Yana da caring, da alama shi ma dai ba ƙaramin so yake mata ba. Izuddin ko ba shi da caring sosai. Yanzu a ce tun jiya bai ƙara waiwayarta ba, shigowar text ne ma ya katse mata zancen zucin da take yi. Buɗewa ta yi ta ga Izuddin ne ya mata text. Tana gama karantawa ta ja tsaki. Ba dai ka iya yaudara ba, insha Allah na fi ƙarfinka. Ya Allah ka yaye min san Izuddin a raina. Oh Allah, Allah da ya sani shi ya fi ni sanin komai. A hakan ma Allah ya tsare ni bai sani a ƴa mace ba. Da ya sani a ƴa mace da ya gama da ni. Izuddin jin har ƙarfe 1 Taslim bata kira shi ba, ya fara shan jinin jikinsa. Anya ba fushi take da ni ba? Kiran wayar ta yayi, ya ƙara ringing bata ɗaga ba. Abu kamar wasa sai da ya jera mata kira sau 20 bata ɗaga ba. Tab, ke kin isa ma tun ma ban cika burina akan ki ba, ki zille min, wallahi kin yi kaɗan. Da Izuddin kike magana. Ya suri makullin motar sai ya bar kasuwan. Taslim ko ba ƙaramin daurewa ta yi ba ta ki ɗaga wayar Izuddin, saboda ji ta yi kamar ma ƙara mata san shi ake a zuciyarta. Da ta rufe idanuwanta, movement ɗin da suka yi spending jiya shi take tunanowa. Tana tuna yadda abubuwa suka ci gaba da tafiya a lokacin da suke tare. Kayan da ta sa jiya ta ɗauko ta rungumo, tana ta shaƙar ƙamshin turaren Izuddin a cikin zuciyarta da gangan jikinta da kuma duka tunaninta. Izuddin kuwa direct wajen wani ƙaton kemis ya yi parking, ya fito ya shiga ciki, gaisawa suka yi da alamar sun san juna. Auduga mai kemis ɗin nan ya ɗauko ya zuba wani abu kamar majini a ciki, ya ɗauko bandage ya warware ya ɗaura a kan Izuddin. Ya ƙara zuba wannan abun nan nasu mai kama da jini, ko kuma in ce to kama dai da jini. Cikin minti 10 Izuddin ya koma kamar ma wanda ya yi hatsarin mota. Kada ku manta masu saurare, Izuddin duk a cikin salon yaudara babu abun da baya yi. Hannu ya saka a aljihunsa ya zaro kuɗi ya ba wa mai kemis ɗin, ya fito ya tada motarsa ya hau hanya gidan su Taslim. Yana zuwa ƙofar gidan su Taslim ya ƙara kiran wayar ta, still dai bata ɗaga ba. Ta ya yi mata, "Baby, kiwa ya Rasulullahi ki picking call ɗina, ina ƙofar gidanku, please baby." Ya yi mata sending a lokacin bayan ya gama rubutawa. Taslim da bata daɗe da fitowa daga wanka ba ta san Izuddin ya kira ta, ta ƙi ɗagawa. Tana ganin text ɗinsa ta buɗe ta karanta. Hijab ta zira ta fita harabar gidansu, ta aiki mai musu wanki da guga. "Ka je waje ka shigo da abu a ƙona, ka kai shi ɗakin saukan baƙi." To, ya ce mata, yayi hanyar waje. Ita kuma ta koma ciki ta zura doguwar riga, ko ma mai ma bata gama shafawa ba, turare kawai ta fesa. Ta ɗauki ɗan kwalin doguwar rigar nan ta yane kanta da shi. Basiru kuwa sannu ya rinka jerawa Izuddin yana mai tausaya mai irin raunin da ya ji. Ya yi masa jagora har gaban har can cikin ɗakin saukar baƙi ɗin. Ya juya yana jinjina irin san da Izuddin ke wa Taslim har ya ji rauni irin wannan amma ya iya zuwa gurinta, gaskiya san da yake mata ya kai so. Kiciɓus suka yi da Taslim a hanya ya gaya mata ya kai shi. Ko kallonsa ma bata yi ba, don yau so take ta yi wa Izuddin wulaƙancin da ba zai manta da ita ba. Izuddin kuwa da ya juya ma ƙofar shigowa baya, drama take yi. Sallama ta yi daga bakin ƙofa ta harɗe hannayenta a ƙirji, fuskan nan nata ta ɗaure shi tamau. Amsa mata yi tare da juyowa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa da ƙarfi tana ƙarasawa gurin Izuddin. "Me ya same ka? Accident kai? Izuddin, ka amsa mini." Da wasu irin hawaye a lokacin suka fara zubo mata. Izuddin da tunda ta ƙaraso gaban ta ya ƙura mata ido, ko kyaftawa ma baya yi. Ya durƙushe ya rungumo ƙafafuwanta ya ƙara fashewa da wani irin kuka irin nashi na ƙirsa. "Why are you refusing to pick my call? Why are you avoiding me? Baby, why?" Cire hannayensa ta yi, ita ma ta zame ta zauna tana kuka. Za ta yi magana ya ƙara katse ta.
Kin san rashin ɗaga wayar ki ne ma ya janyo min accident? What have done to you wanda har ya sa kika aikata min haka? Wani hawayen ya ƙara kwaranyo masa, ya kwaranyo mata. Do you know how you are in my life? Without you, my life is incomplete. Baby, me yasa kike punishing ɗina? Is it because I love you? Kina yi min duk irin waɗannan abubuwa saboda ina son ki? Da sauri Taslim tana girgiza masa kai tana cewa a'a, a'a. Sai ce, baby, me yasa? Baki yadda da ni ba ne? A lokaci ɗaya da ya ɗaga haɓarta ya ƙura mata ido cikin ido yake mata wannan tambaya. Miƙewa ta yi ta juya masa baya. Kai haƙuri. I never knew you have an accident. Wallahi, I'm confused. Yesterday, unknown number text me that you are deceiving me. You just want to use and dump me. You are not going to marry me. And still before the text, tunawa ta in ta gaya wa Izuddin Baba Tsoho ya yi mata magana za ta iya janyo wa Baba Tsoho rashin mutunci a gurin Izuddin. Shi yasa ta fasa faɗa masa abin da Baba Tsohon ya gaya mata. Sai ta yi shiru. Jin ta yi shiru ne yasa Izuddin ƙarasawa gabanta, ya riƙe kafaɗarta. Why should I deceive you, Taslim? Me yasa zan yi amfani da ke kuma in bar ki? Ba ke da san da nake miki ba kenan ko? Kar ki manta kin zo gidana har sau biyu. Ina da chance da zan yi amfani da ke. Did I answer me, Taslim? Na yi? Akwai abun da na yi miki? No, I did not. Because san da nake yi miki na aure ne. Me kike so in yi miki ki yadda ina son ki? Duk magana da yake yi hawaye yana zubowa idanuwan shi. Taslim da wani irin san shi da tausayinsa ne ya rufe ta. Tana so ta yi magana ya janyo ta ta faɗa jikinsa. Baby, kar ki ƙara punishing ɗina kamar haka please. I beg of you. Ina roƙonki, ina roƙonki don Allah kar ki ƙara, kin ji? Tunaninki da kika ƙi daga wayata da kika yi yasa na yi accident. I'm sorry Izuddin, na yadda da kai. Hakan ba za ta sake faruwa ba, kaji? Sakinta yana kallon cikin idanuwanta. Promise me, duk abin da aka faɗa miki a kaina za ki toshe kunnuwanki ba za ki ji ba. Wait, nuna min lambar da aka yi miki text da shi. Miƙa masa ta yi, ya shiga inbox ya karanta. Kallon ta ya ƙara yi. You see, this number aka yi min text da shi, aka ce in rabu da ke, ke karuwa ce. That's why har yanzu baki aure ba. Ni? Ta ce tana dafe ƙirji. Yes, amma da yake ni na yadda da ke ban taɓa tambayar ki ba. Kin ga a nan zaki san na fi son ki. Wani maƙiyinmu ne ya shiga tsakaninmu yake so ya haɗa mu ya raba mu. Ya raba mu ya sa ki daina kula ni, ni ma in daina kula ki. Kin fahimta? Taslim kuwa tun da Izuddin ya ce an yi masa text an ce mata karuwa, wani irin kuka ne take yi ya ƙwace mata. It's okay my love, ba zan taɓa rabuwa da ke ba, ki daina kukan haka. Ta ɗago za ta yi magana ya yi saurin haɗa bakinsa da nata. A hankali ta ji wani abun da ya tokare mata wuya ya sauka. Wani irin sanyi na saukar mata a zuciya. A haka suka yi sallama tana mai jin sabon san shi a zuciyarta yana huda ko ina na zuciyarta. Izuddin kuwa tuƙi yake yana murmushin mugunta, yarinya na yi miki ɗaurin da har abada ba za ki iya kwancewa ba. Har na cika burina a kanki na ta cinki ba abun da zai faru. In ƙara gaba, ihu wayihuhu sai ni Izuddin. Ya finciki auduga da bandejin da ke kansa kawai ya cire. Tun daga lokacin ta saki jiki da Izuddin babu wani ɗaga hankalinta, ta amince yana santa da aure, ko da an yi mata text da baƙuwar lamba ma ba ta buɗewa ballantana har ta karanta. Yana shigowa gogewa take ba ta tsayawa ta saurare shi. Ibrahim kuwa bai fasa tura mata sako ba, tana kaiwa Izuddin ziyara lokaci zuwa lokaci, ko kallon inda take ma Baba Tsoho ko kallon inda Baba Tsoho yake ba ta yi. Daina ma gaishe shi ta yi, gani take koda ta gaishe koda da gaske Izuddin yana hulɗa da 'yan mata a da, amma yanzu ai ya daina. Izuddin ko kullum cikin sabon salon nuna mata so yake da ƙauna kamar ya haɗiye ta, shi yasa ta ƙara sakin jikinta da shi, tana zuwa wurin shi akai-akai. Babbar magana. Za mu dakata a nan sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.